Assalamu alaikum masu sauraro.
Abu ɗaya ne zai kawar masa da wannan baƙin cikin, kuma ba komai ba ne face ya karɓi addinin Musulunci, wato addinin gaskiya. Sarki Imsan ya ƙarasa gaban Sarki Kushibul Manaf, ya kusance shi yadda har suna iya jin numfashin juna ya ce, Idan kana taƙamar kai masoyin Gimbiya Lusera ne, ai duk irin son da kake mata bai kai nawa ba, domin ni tun tana yarinya ƙarama nake fama da sonta da begenta. A haka na samu na siya zuciyarta har ita ma ta kamu da tsananin sona, amma rana guda ka zo ka raba ni da ita da ƙarfin tsiya, sanadin da ya jefa ni cikin mugun hali kenan na rashin lafiya, har ma sai da na kusa zautuwa, kuma na ci gaba da begenta tsawon shekaru ina tanadin yadda zan dawo da ita gare ni bayan ka aure ta. Bayan na sami nasarar sato ta, Jarumi Aisar ya biyo ta har cikin birnina ya sake raba ni da ita, amma saboda son da nake mata na gaskiya ne sai na haƙura da mulkina da ƙasata da jama'ata, na biyo Jarumi Aisar don kawai a tantance tsakanin ni da kai waye ya fi dacewa ya same ta a matsayin abokin rayuwarsa. Akan wannan tafarki ne ina ji ina gani ta kamu da son Jarumi Aisar, alhalin ma shi ko kaɗan bai damu da ita ba, bai ma san tana son sa ba. Duk da hakan ban yi fushi ba kuma ban daina son ta ba, domin wanda duk kake so in dai da son gaskiya ne, ba za ka taɓa son abin da zai ɓata masa rai ba. Ina son Gimbiya Lusera ta kasance a cikin farin ciki iya rayuwarta, ko iya hakan na ga ta samu zan kasance mai murna duk da cewar ban mallake ta ba. Ko da Sarki Imsan ya zo nan a jawabinsa sai hawaye ya zubo masa, al'amarin da ya karya zuciyar kowa kenan a wajen. Ita kanta Gimbiya Lusera sai da ta ji ta kamu da tsananin tausayinsa, amma kuma soyayyarta tana kan Jarumi Aisar kaɗai. Wannan jawabi da Sarki Imsan ya yi shi ne ya sa jikin Sarki Kushibul Manaf ya yi sanyi, domin ya san cewa duk abin da Sarki Imsan ya faɗa gaskiya ne, kuma gashi a zahiri Sarki Imsan ya nuna cewa ya fi shi son Gimbiya Lusera. Ana cikin wannan hali ne Gimbiya Zahirat da Gimbiya Diana suka fito daga cikin kogon dutsen da suke jinyar Jarumi Aisar, kai tsaye suka fuskanci gaba ɗayan abokan tafiyar tasu. Gimbiya Zahirat ta dubi kowa cikin natsuwa ta yi gyaran murya ta ce, Ya ku abokan tafiya, ku yi sani cewa a jiya da daddare Ubangijina, wato Ubangijin Musulunci, ya nuna mini yadda za mu iya samu wa ɗan uwana makarin wannan dafi da ke jikinsa. Babu inda za mu je mu sami wannan makari face birnin Sadaukai. Ku sani cewa shi asiri gaskiya ne kuma baya karyuwa face da makarinsa. Bisa wannan dalili ne na umarce mu da gaba ɗayan mu, duk wanda yake ƙaunar wannan ɗan uwa nawa da gaskiya to ya taimaka mu tafi zuwa birnin Sadaukai kuma mu yi yaƙi bilhaƙi don ganin mun ceto rayuwarsa. Kafin Gimbiya Zahirat ta gama rufe bakinta sai Sarki Kushibul Manaf ya taru numfashinta ya daka mata tsawa cikin alamun fushi ce, Ke yarinya, ki sani cewa babu wanda yake tarar mutuwa a banza face yana da babban buri. Ni burina guda ɗaya ne wanda har ya sa na baro ƙasata da mulkina da jama'ata. Wannan buri kuwa ba komai ba ne face na son mallakar Gimbiya Lusera. Yanzu idan muka je birnin Sadaukai aka kashe ni a banza, mecece ribata? Kowa ya sani cewa birnin Sadaukai birni ne wanda aka tara gaba ɗayan sadaukan duniya waɗanda suka kasance sun fi kowa ƙarfin damtse, jarumta, bajinta da tsantsar iya yaƙi. Ta yaya za mu iya kawar da rundunar waɗannan sadaukai har mu iya ɗebo ruwan makarin da za a ba wannan ɗan uwa yaƙi domin ya sha ya samu lafiya? Ko da ji wannan tambaya sai jikin kowa ya sanyi, aka rasa wanda zai ce ƙala cikinsu. Ko daga haka sai Sarki Kushibul Manaf ya ci gaba da cewa, To masu sauraro, ina fatan za ku yi haƙuri da jin karatun a haka domin ina mura ne. Dalilin da ya sa ma jiya ba mu yi postin littafi ba kenan. Ko daga nan haka sai Sarki Kushibul Manaf ya ci gaba da cewa, Na yi bincike a cikin halar tsafina na gano cewa Boka Bazaga ya tsira daga sharrin dafin wannan wuƙa kuma ya kwashi dakarunsa na yaƙi. Tuni sun je birnin Sadaukai kuma sun kama garin da ƙarfin sihirinsu na tsafi. A yanzu haka Boka Bazaga da rundunarsa game da rundunar mayaƙan birnin Sadaukai sun haɗe kuma suna jiran mu je ɗiban ruwan maganin makarin dafin su hallaka mu su kama mu. Yanzu a cikinku waye yake da abin faɗa, waye zai gaya mana abin da zai fishe mu?
Ko da Sarki Kushibulmanaf ya zo nan a zancensa sai aka sake yin shiru, aka rasa mai amsawa a wannan karon ma. Kawai sai Sarki Kushibulmanaf ya fara ƙyalƙyala dariyar mugunta. Yana cikin yin dariyar ne Gimbiya Lusira ta daka masa tsawa ya shiga taitayinsa. Ya juyo ya fuskanci ta cikin nutsuwa tamkar yaro a gaban dabba. Gimbiya Lusira ta dube shi ta ce, "Idan har ka raka mu zuwa birnin Sadaukai muka sami nasarar ɗebo maganin nan, na baka kaina a matsayin matarka. Wannan alkawari ne kuma ga shaidu duk jama'ar da ke wannan waje, don haka yanzu kowa ya tashi mu ƙara gaba." Ko da ji wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Imsan. Shi kuwa Sarki Kushibulmanaf sai hankalinsa ya dugunzuma ainihin domin ba shi da wani zaɓi wanda ya fi ya bi su zuwa birnin Sadaukai, tunda a duniya babu abin da yake so sama da Gimbiya Lusaira. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka yi shiri, amma da aka fito da Jarumi Aisar daga cikin kogon dutsen sai aka rasa yadda za a yi da shi tunda ba zai iya zama a kan doki ba. Nan fa aka tsaya ana tunanin yadda za a yi kawai. Sai Sarki Haiman ya ce, "A goya mini shi a bayana da ƙafafuna zan yi wannan tafiya, kuma da izinin Allah da ku da kuke kan doki da mu ba za ku fi ni sauri ba." Ba tare da wata gardama ba kuwa aka goya wa Sadauki Haiman Jarumi Aisar a bayansa aka ɗaure masa shi tamau. Kawai sai Gimbiya Zahirat ta cire wani koren ƙyalle nata ta ɗaura wa Sadauki Haiman a goshinsa, ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Ina alfahari da kai ya jarumin jarumai, kuma na yi imani cewa yadda ka yi dogaro da Allah babu abin da zai hana mu kaiwa gaci. Ka sani cewa kai ne kaɗai a zuciyata kuma kai ne saurayi na farko da ya sami karɓuwa a raina." Ko da ji wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Sadauki Haiman kafin wani daga cikinsu ya ƙara cewa wani abu. Tuni Sadauki Haiman ya falfala da wani masifaffen azababben gudu zuwa cikin daji tamkar tauraruwa mai wutsiya. Ai kuwa ko daga nan haka sai kowa da ke wajen ya yi sauri ya hau dokinsa aka bi bayan Sadauki Haiman da gudun tsiya. Dawakai suka rinƙa kartar ƙasa kamar za su tashi sama. Amma duk tsananin gudun da suke yi sai ya zama na banza domin sun kasa cimma Sadauki Haiman saboda wani irin gudu yake yi tamkar zai tashi sama yana keta bishiyoyi. Kai idan ma ya riski ƙaramar fadama sai dai kaga ƙafafunsa na taka ruwan tamkar turba ke takawa. Su kansu su Sadauki Imsan sun ga abin al'ajabi da ba su taɓa ganin koda kwatankwacinsa ba. Abin da ba su sani ba shine duk yarda ce kawai ta Allah. Ashe da daɗewa Jarumi Aisar ya bai wa Sadauki Haiman wata addu'a ta musamman a sirrance shi da shi, amma sai ya ce da shi kada ya taɓa amfani da wannan addu'a face idan shi ba zai iya yin komai ba, ko kuma idan babu shi, ma'ana idan rai ya yi halinsa. Lokacin da Sadauki Haiman ya falfala da wannan azabibban gudu babu abin da yake tunowa face abubuwan da suka faru a baya tsakaninsa da Jarumi Aisar, don haka bai san sa'ad da hawaye ya rinka zubo masa ba. Nan nan cikin abin da bai wuce rabin sa'a ba sai ga su sun iso fadar birnin Sadaukai. Sadauki Haiman ne ya fara isowa goye da Jarumi Aisar a bayansa, yana zuwa ya yi turjiya a bakin ƙofar birnin, ƙura ta tashi, sai da ƙurar ta lafa sannan ya yi arba da dubbannin sadaukan jaruman da ke tsaitsaye a cikin gagarumar shigar yaƙi. Tun da Sadauki Haiman ya zo duniya bai taɓa ganin zaratan jarumai kamar waɗannan ba, masu ƙirar ƙarfi, girma da kwarjini. Boka Bazaga na tsaye bisa doki a cikin tsakiyar dubbannin dakarun, fuskarsa cike da annuri yana mai ƙyalƙyala dariyar mugunta a lokacin da Sadauki Haiman ya ƙura masa idanu yana hararsa. Sai bayan isowar Sadauki Haiman da tsawon daƙiƙa 460 sannan su Sarki Kushibulmanaf suka iso. Cikin tsananin firgici suka ja linzamin dawakansu suka yi turjiya a bayan Sadauki Haiman nesa kaɗan. Dukkaninsu jikinsu ya kama kyarma saboda tsananin firgitar da suka yi, ba don komai ba face sai don sanin cewa gaba ɗayansu babu yadda za a yi su ƙalilan ɗin nan su iya yaƙar waɗannan dubbannin dakaru na birnin Sadaukai. Kuma bayan hakan ma ido ba mudu ba ne, ai ya san kima. Ko da Sadauki Haiman ya ji isowar abokan tafiyarsa sun yi turjiya a bayansa, sai zara takwabinsa ya daga ta sama ya juyo ya dubi su Sarki Imsana ya ce, "Duk wanda ya imani da Ubangijin Musulunci ya biyo ni mu afka waɗannan kafirai, da yardarsa za mu yi nasara, kada yawansu ko ƙarfinsu ya razana ku. Wanda duk ya san bai yi imani da Ubangijin Musulunci ba to ina shawartar shi da ya kama gabansa domin Ba zai iya yin wannan yaƙi ba. Ko da gama faɗin hakan sai kawai ya juya ya ƙwala kabbara mai ƙarfi ya ruga da gudu zuwa cikin rundunar sadaukan jaruman birnin sadaukai ya afka musu da masifaffen yaƙi. Ai kuwa sai gashi yana kutsawa ta tsakiyarsu da wani irin azababben ƙarfin zafin nama da masifaffen gudu na ban al'ajabi yana tarwatsa su. Sadauki Haiman ya rinƙa kai sara da suka ta gefe da gefensa da kuma gaba da bayansa. Yana ci gaba da gudu bai fasa ba. Sai gashi yana karkaɗe dakarun tamkar yana karkaɗo ganye daga bishiya. Sadaukan suna faɗuwa ƙasa matattu. Cikin matsanancin gudu yake yaƙar su yana gifta su tamkar tauraruwa mai wutsiya. Sadaukan suna ci suna gani amma sun kasa tsai da shi ko kai shi ƙasa. Ko daga nan wannan tsantsar jarumtaka da Sadauki Haiman yake sai Sarki Himsan, Bawa Dufur, Gimbiya Lusera, Gimbiya Zahirat da Gimbiya Diana da Yarima Darusi da Jarumi El Najib ma suka zara takubbansu suka ƙwala ƙaƙƙarfar kabbara suka rufa wa Sadauki Haiman baya suka bar Sarki Kushubul Manaf shi kaɗai a tsaye bisa dokinsa. Jikinsa na tsuma ya rasa abin da zai yi kawai sai zuba ido yana ganin abin al'ajabi. Abin da ya ɗore masa kai shine ganin yadda su masu Gimbiya Zahirat ke ragargazar waɗannan sadaukai suna zubewa ƙasa tamkar dama can sun kasance wasu manyan zaƙwaƙuran mayaƙan da suka daɗe suna tarwatsa maza a filin fama. Hatta Yarima Darusi da ya kasance ƙaramin yaro sai gashi yana yin jarumtaka ta ban al'ajabi wacce ƙaton sadauki ma bai isa yi ta ba. Nan take zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone saboda fushi. Kawai sai zar takwabinsa ya ƙwala ihu yana mai ambaton kalmominsa na tsafi. Kuma ya sakar wa dokinsa linzami shi ma ya afkawa dakarun don kada ya rasa Gimbiya Lusera. Ai kuwa yana isa cikin dakarun sai ya raina kansa domin da ƙyar yake iya kare hare-harensu bare ma ya iya mai da martani. Hatta sihirin nasa na tsafi sai ya ƙi yayi tasiri saboda gaba da gabanta. Ai kuwa sai sadaukan suka rinƙa saran sassan jikinsa, jini ya rinƙa tartsuwa da feshi daga jikinsa yana ihu. Ihun nasa ne ya sa su Gimbiya Zahirat suka waigo suna cikin yaƙin. Ko da suka ga halin da Sarki Kushubul Manaf yake ciki sai suka tausaya masa matuƙa domin an yi kace-kace da sassan jikinsa. Suna kallo aka fille masa kai, gangar jikinsa ta suɓuto ƙasa daga kan dokinsa. Amma kan nasa yana sama cikin iska. Sai da bakinsa ya buɗe ya ƙwala wa Gimbiya Lusera kira yana mai cewa, "Na mutu da son ki masoyiyata. Ba ni da sauran nadama sai na rashin karɓar addinin gaskiya." A gaban Gimbiya Lusera kan Sarki Kushubul Manaf ya faɗo. Idanunsa na kallonta suna zubar da hawayen ƙarshe sannan idanun suka kafe. Ko daga nan haka sai Gimbiya Lusera ta ɗauki kan Sarki Kushubul Manaf ta rungume shi a ƙirjinta ta fashe da matsanancin kuka kuma ta sake ƙwala kabbara ta ci gaba da ragargazar abokan gaba.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.